Kai fa kace min ka gyara motar nan. Amma ga ta na taho da ita ta tsaya min a hanya. Wani irin magana kake yi? 20,000 fa na tura maka jiya. Amma kake min maganan kuɗi? Tun ɗazu nake jiran ka ka zo ka ɗauki motar nan in tafi. Amma ka bar ni ina tsaye tun ɗazu akan hanya? To ni zan tafi in ban maka ita a inda na ajiye ta. Idan ka ga dama ka zo gida ka karɓi makulli. Shine kawai. Mutane san duniya ya musu yawa?
To ai sai ka ba da kuɗin da suka baka ko? Sai na je na yi wuce fa na ɗora mana abinci. Dan ba zai yiwu ni baka sake ni ba ko baka bani abin da zan ci ba ko?
To sai aka gaya miki ni kuɗi suka zo kawo min? Kin ga ni fa bani da ko cika a jikina, naira bana magani. Wannan zuwan ma da kika ga Buba yayi, gaya min ya sai min a daidaita sahu. Insha Allahu gobe zan fara fita aiki. Idan ya so in na dawo sai in ci gaba da baki kuɗin cefane ko?
A daidaita sahu.
A daidaita sahu.
A daidaita sahu fa na ji kana faɗi. Kana nufin ni yanzu ni zan zama matan ɗan a daidaita sahu? In baro gidan daula in dawo gidan ɗan a daidaita? Amma Salim, Allah ya isa tsakanina da kai. Ba zan taɓa yafe maka ba.
Yanzu Atika, ni kike wa Allah ya isa? Ai ni ya kamata ne miki Allah ya isa. Ni da kika aura garau ba ciwo ko ɗaya a jikina, lafiyayyen namiji, amma yanzu ki duba ki ga abin da kika yi min, kin mai da ni mai ido ɗaya da rabi. Ai ni ya kamata ne miki Allah ya isa.
To ai Salim, ka gode ma Allah ma na barka da ido ɗaya. Ka gode ma Allah da ban kashe ka ba.
Wai yanzu ke Atika ba kya jin kunyar faɗin kisan nan? Wai ba za ki yi wa bakin ki linzami ba? Ki daina faɗin kisan nan a bakin ki.